Irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraron gidan rediyo Duniya, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai tarin albarka.
600. Ya ce wannan kuma in wata mutu zan biya ki. Matan nan ta amsa, ta ce, na gode maka Allah, kowai ta gari dan kai ne, in ji 'yan iya magana. La ilaha illallah. Ka shuka alheri dan ka girbi alheri. Idan ka shuka sharri, to kuma sharri shine za ka girba. Don haka kowane lokaci da irin tsarinsa. A cikin wannan littafi ma Hausa mai suna Da Abina shine yanzu halin da ake ciki. A ran nan mutumin ka sai ya ga kawai babu sarki sai Allah, haƙƙan Muhammadu manzansa wa Alhaji Kalto. Ya ce, Hajiya, ta ce na'am. Na daɗe ina labari, na daɗe ina lissafi. Ta ce, me aka yi, Alhaji? Ya ce, ina so in ta yi wurin yaron nan da ni cuta. Shi da kansa ya faɗa haka. Sai Hajiya ta ce, Alhaji, ka zo ka ce masa me? Ya ce, zan zo in ƙara neman gafara a wurinsa. Ba wani lokaci ka ce ya yafe maka ba? Ya ce, kin ga yafiya ba ta kaɗan. Hajiya, zan yi ƙoƙari in tafi can. Ki duba a yau, man da nake sama mota ta ya gagare ni. Ba dan yaron ga daga aiki ba yake ɗan tallafa mana a wannan kwanaki, da kin san abin da muke ci ma zai gagare mu. A lokacin nan shikenan ta ce, to Alhaji, kana ga da ƙarfin gwiwar da zaka iya zuwa wajen mai suna Usaini? Ya ce, zan iya, zan iya. Ni aikata laifi a wannan lokaci da sanina da tunanina, bale neman yadda zan yi in samu alheri. Kaga aikata cuta ko zamba, kana gani kaka yinsa, aikata alheri ya zama matsala. Masu sauraronmu, za mu sha ruwa mu koma aiki. Kun san an ce rai goro ne, ruwa aka bashi. Mai haƙuri masu sauraronmu a wannan littafi mai suna. Masu sauraronmu, bari mu koma a cikin wannan littafi mai suna Da Abina. Jalla, yanzu halin da ake ciki. Dattijon nan mai suna Alhaji Kalta sai ya shiga cikin ɗakinsa, sai ya ɗauko takardu. Ya fito, sai Hajiya ta ce, takardun mene wannan? Ya ce, na gidana. Ta ce, lafiya? Ya ce, haba, ina muka ga lafiya, ba mu da komai. A lokacin nan shikenan sai ya tashi. Yanzu da ya tashi ya fita, ya kama hanya don tafiya. Bawan Allah yana tafiya yana ta wasawasi. Ya ce, anya ta ci kuwa? Wai me zan ce ma in ni tafi? A lokacin nan shikenan sai yake cewa, kai, Allah da ya sa mu dace. Mutumin ka sai ya tafi kamfanin nan mai suna Da Abina. A lokacin da ya zo kamfanin nan da aka ce masa Da Abina, ya zo ya yi tsaye da mota. Malam, ina za ka? Wane ne? A lokacin nan shikenan sai yake cewa, bari in jiya. Masu mu yanzu yadda muke wannan magana, mutumin ka aka zo aka tambaye sa wa yaka nema. A lokacin nan shikenan kamfaninsu yana da sassauci. A lokacin nan sai ya ce, na zo wajen manajan darakta ne. Shikenan aka faɗa masa, wa za a ce masa? Ya ce, ku ce Alhaji Kalto. Mutane suka yi kim, wani Alhaji Kalto? Alhaji Kalto mai kuɗi? Kai, ku ba sa dama, a'a, a faɗa masa. A lokacin nan shikenan Aka je aka faɗa ma manajan darakta, ya ce ku ce ya zo. A lokacin da shikenan aka zo da shi, sai da ya zo biransa, sekretariya, aka ƙara faɗa masa, ya ce a shigo da shi. Lokacin da ya shigo, ya ce ranka ya daɗe. Alhaji Kalta ne ya ce ranka ya daɗe. Ya ce mawa? Ya ce ma Abba, saboda bai san Abba ba ne. A lokacin nan shikenan sai ya zauna, ya ce zauna. Bayan ya zauna shikenan sai yake cewa, a ranka ya daɗe, wurinka na taho. Yana karkarwa, jikinsa yana karkarwa. Sai ce, me kake so, dattijo? A lokacin nan sai yake cewa, ya hiddo takardu, hannuwansa suna rawa. Ya ce takardun gidana ne, ina so a riƙe su, a ɗan a bani wani abu in samu in ga ko na motsa. A lokacin nan sai yake cewa, eh to, nan ba ma amsa jingina. Sai ce ina roƙonka dan Allah dan Annabi, manajan darakta, a taimake ni, wallahi ina cikin tsaka mai wuya. Sai ke cewa wane ne sunan? Ya ce Alhaji Kalto. Sai ce ba ni ne manajan darakta ba. Ya ce to ba kai ne ba manajan darakta, ga ka kai ne biron. Sai ce i, ai duk da ni ne abin da aka ce masa manajan darakta, akwai mai wannan kamfani. Wala Allah, ka san mai wannan kamfani? Ya ce eh, Husaini, Husaini, eh, Husaini. Sai ce to ai ba ni ne Husaini ba. Sai ce ni suna na Abba, kana tuni da ni? Sai ce a'a. Ya ce ka tuna dai, a wata ma'aikata wadda ka zo a lokacin nan ina da matsayi a wannan ma'aikata, akwai wani takardanka na rashin gaskiya wanda ka ce dole sai na sa hannu sannan wannan abin zai kasancewa. Nin nemi darakta na, ni ce masa a'a, mu yi aiki da gaskiya da adalci da riƙon amana. Kar mu manta, don ƙasa muke yin aiki da 'yan ƙasa. Idan muka zama kawai maciya amana da kuma sakin wata ƙofa waɗansu suna morewa, wannan Allah zai kama mu da wannan laifi. Kana tuna da wannan? Har ni zo ni roƙe ka ka yi haƙuri, ka ce sai ka ga bayana. Shekara 3 ne a gidan yari a kan saɓanin da muka samu da kai. Na faɗa maka haka ne don ka tuna, na faɗa maka haka ne don ka sani, na faɗa maka haka ne don ka tabbatar da wata rana na gaba yana koma baya. A lokacin nan shikenan bai sake magana ba, jikinsa yana rawa har kujera take gilgiji. Ya ce masa, Alhaji Kalto, duniya da kake gani ba ta mutum ɗaya ce ba, ba ta mutum biyu ce ba, ba ta mutum uku ba ce. Duniya ta al'umma ce. Allah ne ya ga dama ya yi duniya don al'umma. Idan ka ce kai mai takura don al'umma ne, to wata rana irin haka za ta kasance da kai. Ina mai baka shawara, Alhaji Kalto, ka aje makamanka da wuƙaƙenka da mugunyar anniya da mugunyar ɗabi'a wadda kake sarrafawa a cikin mutane, wadda take sa waɗansu ba su ci ba su sha ba suna shiga cikin halakarka. A lokacin nan sai yake cewa, wace yuƙar ma, wace mugunyar anniya? Ni Alhaji Kalta yau ba ni da komai, komi ma ya fi ni, shine yasa ni taho a wurinku. Ban san haka za ta kasancewa da ni ba. Ya ce Abba ya sauka daga kan kujera, aji guwawunsa ƙas. Abba na kallonsa. Ya ce na rantse da girman Allah, lokacin nan shi zane ka ji a cikin kaina, ina jin ƙarfi da isa. Idan na ɗauki waya ni ce ai mawa na kaza, za a aikata. Ban yi tsammanin ba duniya za